Sauti na 30, tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Balansin da daidaito a cikin nuna soyayya ga yara aikace, ko da a zuci an fi son wani, muhimmi ne sosai, domin in ba haka ba zai kai su ga rushewa baki ɗaya. Dole ne a aikace a nuna musu cewa lallai su madaidaita ne, kuma ba wanda ya fi wani. Wanda ya fi wani ya zamanto saboda wani doka da aka sa da wani tsari da aka sa, kuma a gaya musu wanda ya kiyaye lallai yana da fifiko. Sai dai kuma a natija, ko da an yi hakan amma aikace aka fifita shi, lallai za a haifar da fitina babba da lalata alaƙar soyayya da dangantaka ta kirki ta soyayya da ƙauna tsakanin 'yan uwan. Don haka dole a kiyaye. Mun ga fomalar da Imam al-Baqir ya bayar, tare da cewa imami shine Imam Sadiq, amma ya yi ƙoƙari ya rarraba soyayya tsakanin 'ya'yansa domin gudun kada hassada ta keta su. Sallama ga yara yana daga cikin hanyoyi musu tarbiyya da sanya musu ruhin cewa su mutane ne cikakku. A cikin Kanzul Ummal da Sunan Tirmidhi da Makarimul Akhlaq da Sunan Ibn Hibban da littattafai daban-daban sun zo cewa manzon Allah yana wuce yara sai musu sallama. Kanzul Ummal hadisi na 18497, Sunan Tirmidhi juz'i na 5 shafi na 75, Makarimul Akhlaq juz'i na 1 shafi na 47, Al-Khisal shafi na 271, Sahih bin Hibban juz'i na 2 shafi na 206. Dukkaninsu sun yi nuni da wannan matsala muhimmiya cewa na kasance tare da manzon Allah sai wuce yara sai musu sallama. Manzon Allah ya kasance ya nemi sallama yana mai wucewa. Kuma sallama ga yara tana daga cikin sunnarsa da ya ce ba zan barta ba domin ta zama sunna bayana. Yana cewa biyar ba zan bar su ba har in mutu: ci tare da bayi, da hawan jaki, da tatsar nonon akuya da hannunsa, da sanya tufafi mai kaushi, da sallama ga yara don ta zama sunna bayansa. Ya kasance yana ziyartar mutanen Madina, yana yin sallama ga yaransu, yana shafa kawukansu. Yi wa yara sallama yana sanya su su ji cewa su ma mutane ne, sannan yana tarbiyyantar da su tarbiyya ta gari na girmama manya, sannan kuma yana sa su su bar yin wauta, suna jin cewa su ma kammalallun mutane ne. Sallama da shafa kawuna idan ƙanana ne alama ce babba ta nuna soyayya da ƙauna da kuma kimanta su. Lallai manzon Allah ba abin da ya bari sai da ya nuna mana shi da kuma muhimmancinsa. Adalci tsakanin yara yana daga cikin muhimmin abu wajen daidaito. Adalci ɗin nan wajen kyauta ne don na ƙauna, don na soyayya. A nan ma manzon Allah ya ba mu tarbiyya mai kyau ta yadda manyan gobe za su taso cikin ƙaunar juna, domin wannan shine ƙarfin al'umma, kuma shine ƙarfin family, kuma shine ƙarfin gida. Yana cewa ku daidaita tsakanin 'ya'yanku hatta a kyauta, kamar yadda kuke son su daidaita tsakaninku a biyayya. Kuna son kowanne bi ku ya so ku, to ku kyautata musu a daidaito hatta a kyauta. A wata ruwa yana cewa kuna so ku daidaita tsakanin 'ya'yanku, to ku daidaita su hatta a sumbunta. Wata rana manzon Allah yana zaune, sai wani yaro ya zo sai ya shafa kansa ya zaunar da shi kan cinyarsa na dama. Can sai ga wata yarinya ita ma ta fito, sai ya zaunar da ita, sannan ya shafi kanta ya zaunar da ita. A cikin littafin Al'iyal juz'i na 1 shafi na 173 ya zo cewa yayin da manzon Allah ya wa sahabbansa bayani, sai wani yaro ya zo ya je wajen babansa, sai baban ya shafa kansa ya zaunar da shi kan cinyarsa na dama. Ba jima ba sai ga yarsa ta fito, sai ya shafa kanta ya zaunar da ita a ƙas. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce cinyar ka ɗaya fa. Sai mutumin ya ɗaga ta da ƙasa ya ɗora ta kan ɗaya cinyar, sai manzon Allah ya ce yanzu ne kai adalci. Ruwayi da yawa a cikin Sahih Bukhari juz'i na 2 shafi na 912, sai Ibn Hibban juz'i na 11 shafi na 503 sun yi nuni da muhimmancin adalci ga yara hatta a kyauta. Wani mutum ya kasance yana da 'ya'yansa guda biyu, sai manzon Allah ya gan shi ya sumbanci ɗaya ya bar ɗayan. Sai manzon Allah ya ce don me yasa baka daidaita tsakaninsu ba? Aljafari ya shafi na 55. Muna ganin abin da ya zo a Sahih Bukhari juzu na 2 shafi na 914 Da Sunan al-Kubra juz'i na 6 shafi na 292, labarin nan na Nu'man bin Bashir da Abi Atiyya, da baban sai ba shi kyauta, sai Amaratu bin Rawaha ta ce, ni ban yadda ba sai ka halarci wajen manzon Allah. Da ya zo ya gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, sauran 'ya'yan naka ma ka ba su? Sai ya ce a'a. Sai manzon Allah ya ce, ku yi adalci tsakaninku. Sai ya koma ya janye kyautar da ya bayar. Bai yiwa ka ba ɗaya kyautar gida baka ba sauran ba, ko gona baka ba sauran ba, domin wannan yana nufin ka haifar da saɓani mai tsanani da rashin ƙaunar juna yayin da suka ga an keɓance wannan da wani arziki su ban da su. Na'am, da ya kasance yara ne, shi kuma wannan babba ne, sai aka ba shi gona domin ya ringa noma yana samun arziki, wannan wani abu ne na hankali kuma ba shi da matsala. Don haka wani lokaci idan abun ba mai haɗari ba ne, ba kuma wani abu babba ba ne, shi ma ba bambanci kuma ba laifi. Ya zo a cikin sharhin Nahjul Balaga juz'i na 16 shafi na 27 cewa manzon Allah ya sa Hassan da Hussein su tsere, duk wanda ya riga shine zai hau cinyar dama. Da suka yi tsere sai Hassan ya riga Hussein ya zauna akan cinyar dama. An san ya girmi Imam Hussein alaihi salam da wata 11. Bisa ɗabi'ar yanayi dole zaman to ya fi gudu, ya fi ƙarfi da sauransu. Salawatullahi wa salamuhu alaihima. Lallai nuna adalci tsakanin yara yana da muhimmanci wajen nuna soyayya tsakanin su. Lallai rashin adalci tsakanin yara yana da munanan natijoji a cikin tarbiyyarsu da zai tarwatsa su ya daidaita su. Kuma lallai idan suka fahimci an fifita wasu, to mu'amalarsu da iyayensu takan ɗau wani yanayi daban, ba ta kyau. Su ma za su yi ƙoƙarin su ga ba sa kiyaye haƙƙoƙi da ake ɗora musu. Na'am, kyautatawa ƙanana wannan wani abu ne daban, baya hanawa, kowa daidai gwargwadonsa. Idan na za a ce ɗan ƙarami ya ce a sayo min alewa, aka sayo mishi alewa, to babba mai shekaru da yawa ba ma'ana ya hassada akan wannan lamari. Wannan zai kuma babin rashin hankali kenan ga babban. Saboda haka kiyaye adalci, kowanne daidai gwargwadonsa, kowanne daidai yanayinsa. Yayin da babba da yake jami'a yake buƙatar 1,000 domin zuwa jami'a da abinci da zai ci da ma hand out ko wani printing da zai, ƙarami yake buƙatar 100 domin a firamare ta ishe shi, ta wadatar da shi. Ba ma'ana ƙarami ya yi babba hassada cewa an ba shi 1,000, domin a nan kowa daidai da shi kenan. Kamar yadda ba ma'ana dan an siyo ƙarami alewa da biskit sai babba ya ga ba daidaita masa ba, yana ɗan jami'a wannan yana firamare, wannan ma ba ma'ana. Sam idan wannan ya jawo yana ganin ba daidaita su ba, to a binciki tunaninsa, yana da matsalar tunani. Ba irin wannan ne rashin adalci ko rashin daidaito tsakanin yara ba. Amma da za a ce akwai 'yan shekara 5 ko 6 ko 7 a gida, su uku ne, sai aka sayo ɗaya alewa aka bashi, saura suna gani ba a ba su ba, to wannan shine matsala, wannan shi ita ce musiba. Ko akwai 'yan shekara 30 ko 25, sai aka ba ɗaya gona saura aka hana su, ko aka ba ɗaya gida saura aka hana su, matuƙar ba wani yanayi ba ne a ce ya yi aure a sa shi cikin gida ko makamancin wannan, shi ma idan an ba shi kyauta zai zama hassasiya ta taso da rashin jituwa da hassada da kyashi tsakaninsu. Saboda haka kowane abu daidai gwargwadonsa, a fahimci wannan sosai. Saboda haka adalci tsakaninsu yana nufin adalci kowa daidai gwargwadonsa, ajiye shi mahallinsa. Amma idan sun kasance mahalli ɗaya, lallai daidaito a kam da kaif ya kiyaye. Amma idan shekarunsu sun bambanta da yawa haka, to kiyaye kanmu da kaifu ya zama wuta. Bai yiwu a ba ɗan firamare 1,000 dan an ba mai zuwa jami'a 1,000, ba ma'ana. So da ka kiyaye sosai daidaito da ma'anar daidaito a quantity da quality, kamman wa kaifan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.